Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda bakwai da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kafin mu dilmiya cikin shirin, ga manya-manyan kanan labaran da za mu kawo guda bakwai. Za ku ji cewa za ku ji bayani game da wasan Barca da Espanyol yadda ta wakana. Sannan za ku ji martanin mai horar da Espanyol Manolo Gonzalez bayan ya cika baki kafin wasan Barca da Espanyol. Sannan za ku ji wani wasa Barca za ta buga na gaba. Sannan a labarinmu na gaba za ku ji waye alƙalin wasan Champions League namu na gaba da ƙasar shi. Sannan a labari na biyar za ku ji Barca tana amfani da wani salo na amfani da ɗan wasanta don sayan wani ɗan wasa da zai gaji Lewandowski da kuma kuɗin ɗan wasan. Sannan za ku ji labari na shida wanda yake magana akan zaɓin da Alphonso Davies zai tsakanin Real Madrid da kuma Barcelona. Sai kuma wata babbar ƙungiya da take son ba da euro miliyan 100 don ɗaukar ɗan wasan Barcelona, wato Jules Kounde, ɗan ƙasar Faransa. Yanzu za mu dilmiya cikin shirin kamar yadda aka saba, 'yan amana. Ku biyo mu. A labari na farko, wasan Barca da Espanyol, Barca ta caskali Espanyol da ci 3-1, inda ɗan wasa Dani Olmo ya zira ƙwallo ta ɗaya a minti na 12, sannan Raphinha ya zira ƙwallo ta biyu a minti na 23, sai kuma Dani Olmo wanda ya zira ƙwallo ta uku a minti na 32. Ansu Fati ya zira ƙwallo amma an sauke ƙwallon. Gabanin wasan, mai horarwar Espanyol ya cika baki da kurin zai ba wa Barca matsala, amma tun a zagayen farko Barca ta sallame shi. A labari na martanin da mai horar da Espanyol ya yi bayan tashi daga wasan. Kamar yadda aka sani cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol Manolo Gonzalez ya cika baki tare da kuri kafin take wasan, sai dai kuma bayan tashi daga wasan ne mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ya ce lokacin da Real Madrid da Bayern Munich suka yi rashin nasara da ƙwallaye huɗu ga Barca, cewa ake ta yi wai za mu yi rashin nasara a hannun Barca da ƙwallaye takwas, amma kuna gani dai da ƙwallaye uku kacal aka zura mana, kuma da ita muka yi rashin nasara, in ji Manolo Gonzalez. A labari na uku, wasan Barca na gaba. Barca za ta buga wasanta na gaba da Red Star Belgrade, wanda za a buga shi da misalin ƙarfe 9 na ranar Laraba 6 ga watan 11 na 2024 a gasar zakarun nahiyar Turai, wanda za a buga wasan a filin wasa na Rajko Mitic Stadium. Labari na huɗu, a hukumance an bayyana Espen Eskas daga ƙasar Norway a matsayin alkalin wasan da zai jagoranci wasan Red Star Belgrade da Barcelona na ranar Laraba mai zuwa. Inda Marco Di Bello daga ƙasar Italy shine zai kasance yana kula da na'urar nan mai gani har hanji, wato ba Bello ana tunanin shine zai kula da wannan na'ura, amma fa ba Bello namu na gargajiya ba. A labari na biyar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar ɗaukan ɗan wasa Victor Gyökeres. Saboda wannan neman da take wa ɗan wasan ne Barca za ta nemi ta ba da ɗan wasa akan Gyökeres, wanda yake zama ɗaya daga cikin waɗanda ake fatan su gaji ɗan wasa Robert Lewandowski, wanda yake zuwa ƙarshen shekarun ƙwallon shi. A yanzu ɗan wasan gaban bai da niyyar bin tsohon mai horar da shi Ruben Amorim zuwa sabuwar ƙungiyar ƙwallon kafar shi ta Manchester United. Barcelona na shirin sanya ɗan wasa Vitor Roque a cikin cinikin domin rage kuɗin da Sporting CP za ta nema. Tunda dai ɗan wasan Gyökeres ya zura ƙwallaye 24 a wasanni 20 a tsakanin ƙungiyar shi ta Sporting CP da ƙasar shi ta Sweden, kamar yadda rahoton El Nacional da kuma Sport suka rawaito. A labari na shida, rahotanni na nuni da cewar Alphonso Davies ya fi sanya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda El Nacional ta ƙara rawaitowa. Shin za ku so Davies a Barca? A labari na bakwai, rahotanni da yawa na nuni da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na shirin miƙa tayin euro miliyan 100 ga Barcelona akan ɗan wasanta na baya ɗan kuma ƙasar Faransa, wato Jules Kounde, a ƙoƙarin da ƙungiyar take na ƙara wa bayan ta kyau, kamar yadda Fichajes ta rawaito. Yan amana, shin za ku so Kounde ya tashi daga Barcelona? Za ku so a sayar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Yan amana, ku bayyana mana ra'ayi. Waɗannan su ne labarai guda bakwai masu tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Na gode yan amana, a huta lafiya. Sai an jima.